Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta Najeriya MURIC ta buƙaci ƙungiyar ƙabilar Yarabawa ta Afenifere da ta nemi afuwa akan kwatanta Annabi da jagoran 'yan awaren Yarabawa Sunday Igboho da ta yi. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, shugabanta Farfesa Ishaq Akintola ya ce kalaman Afenifere ɓatanci ne ga addini da Annabin Rahama wanda ba za a lamunta ba. Jaridar Sahara Reporters ce ta soma wallafa wannan ɓatanci da Afenifere ta yi, batun da ya haifar da cece kuce a kafafen sada zumunta da yin Allah wadai a tsakanin 'yan Najeriya. To dangane da wannan batu, kafar yaɗa labarai ta intanet Sahara Reporters ta nemi gafarar musulmin Najeriya akan alakanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta yi da mai fafutukar kafa ƙasar Yarabawa Sunday Igboho. Ta nemi afuwar ne a wani takaitaccen sako da ta fitar a ranar Laraba. A ranar Litinin ne jaridar ta ambato ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere tana cewa Igboho tamkar manzon Allah ne da ya hijira daga Makka zuwa Madina domin kaucewa hukuncin da za a yi masa. Sai dai hakan ya yi matuƙar ɓata ran musulmai inda suka riƙa yin kiraye-kiraye a ƙauracewa jaridar. Labarin yana ƙunshe ne a cikin sanarwar da ƙungiyar Afenifere ta fitar. Tana muna son tabbatarwa masu bibiyar mu cewa ba mu wallafa hakan da nufin ƙasƙantar da addinin musulunci ko cin fuska ga annabin rahama ba. Muna godiya akan saƙonnin da kuka aiko mana akan wannan batu. To nan ma wata kotun shari'ar musulunci da ke Kano ce ta soma sauraren shari'ar malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Jami'an gidan gyaran hali ne suka kai malamin kotu da safiyar Laraban nan domin a soma shari'arsa a kotun wacce mai shari'a Ibrahim Sarki Yola yake jagoranta. Ranar Juma'a 16 ga watan Yuli ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zarginsa da yin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Rahotannin da ke fitowa daga kotun ta ƙofar kudun birnin Kano sun ce ga alama Sheikh Abdul Jabbar yana cikin ƙoshin lafiya, sai dai ya ɗan rame. Gwamnan Katsina Aminu Bello Masari ya umarci al'ummar jihar, musamman matasa, da su sanya hannun jari a harkar ilimi domin yin gogayya da takwarorinsu da ke faɗin ƙasar nan. Gwamnan ya yi wannan kira ne a yayin da yake ƙaddamar da matasa 234 da reshen jihar Katsina na hukumar da ke sanya idanu akan cimma muradan ƙarni na SDGs ta zakulo domin wayar da kan al'umma game da aikace-aikacenta. Baya ga shawartar matasar da su tashi tsaye tare da daina dogaro da gwamnati, wato dogaro da aikin gwamnati, gwamna Masari ya ce ƙasashen waje da na gida Najeriya na ba da tallafi ne domin samar da kyakkyawan yanayi ga matasa su yi fice.
Bahaushe, sai mun tashi tsaye a nan ƙasar, sai mun tashi tsaye, sai mun canza halayenmu. Ka ɗauki gwamnati da kake ta magana gwamnati, an ana magana gwamnati, ka ɗauke ta kamar gona ta gidanku. In ku uku ne yanzu ku 30 ne, ya za ku yi da gonan nan? Kuɗin nan da ake samu babu wani sirri a ciki. In ka ɗauki biliyan 5 ta jiha da ta local government, an biya albashi, nawa ke ragewa? In ba a sabbin ayyuka, ƙasa ba ta ci gaba. Kowa ya rungume hannu, gwamnati, gwamnati, gwamnati. Wani gwamnati? Ya kamata ku 'yan sa ido ɗin da kunne kushin mutane masu san menene gwamnatin, ya gwamnati take aiki. To ya kamata mu miƙe tsaye, mu da muka hito daga wannan ɓangare yanzu, almajiran da ba su zuwa, 'yan yaran da aka ce ba su zuwa makaranta a cikin miliyan 13 da ake magana a nan Northwest, waɗanda suke nan sun yi miliyan 7. Ko kun san sha ɗin Katsina a ciki?
A nan kuma gwamnatin Gombe ta sanya dokar hana fita a wasu yankuna na jihar da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Balanga sakamakon rikicin ƙabilanci a tsakanin ƙabilar Lunguda da Waja.
Yankunan da dokar za ta yi aiki sun hada da Nyuwar da Jassu da Heme da Yolde Gelintoku da Sikan da Wala Lunguda da kuma kewaye. Sakataren gwamnatin jihar ne ya ba da sanarwar sanar da wannan mataki. Farfesa Ibrahim Abubakar Njodi ya ce an gaggauta sanya dokar ce sakamakon sabon rikicin da ya barke a Talatan nan. Ya kuma shaida wa manema labarai cewa sanya dokar ta zama tilas domin tabbatar da zaman lafiya a yankunan da abin ya shafa. An dai tura jami'an tsaro yankunan domin mai da doka da oda. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta bai wa mataimakin gwamnan jihar wa'adin sa'o'i 48 da ya bayyana a gabanta akan zargin aikata ba daidai ba. Majalisar ta na tuhumar Barista Mahadi Aliyu Gusau akan wani gangamin siyasa a ranar 10 ga watan Yuli, duk da yake 'yan bindiga sun kai hari a ƙaramar hukumar Maradun a daidai wannan lokaci. Hakan yana zuwa ne wata guda bayan da mataimakin gwamnan ya ƙi bin gwamna Bello Matawalle, wanda ya sauya sheka daga jam'iyyar adawa ta PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki a watan na Yuni. Tun daga wancan lokaci ake takun saƙa a tsakanin gwamnan jihar Zamfara da mataimakin nasa, inda ya gargaɗe shi akan zai bi ko kuma ba zai ɗauki duk wani raini daga gare shi ba. Har wa yau, wasu na ganin kiran da majalisar ta yi wa Mahadi Gusau na da alaƙa da taron da jam'iyyar PDP ta gudanar a jihar Bauchi a ƙarƙashin wato a ƙarshen wannan mako, wanda Mahadi ya halarta tare da jaddadawa jam'iyyar cewa yana nan daram a cikinta. A nan kuma an sace wasu sojojin ruwa su bakwai a jihar Edo a sa'ilin da suke kan hanyar ta zuwa jihar Kaduna daga Delta. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa 'yan sanda sun yi nasarar kuɓutar da biyar daga cikinsu. Rahotanni sun bayyana cewa a hanyar Sapele zuwa Warri aka sace su a yayin da suke kan hanyar ta zuwa kwalejin karatun injiniya ta sojin ruwa da ke Sapele. Jaridar ta ambato wata majiya na cewa sauran sojojin na hannun masu garkuwa da su. Shi ma mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Kontongs Bello ya tabbatar da faruwar lamarin, amma bai yi ƙarin haske akan hakan ba. Najeriya dai na fama da matsalar tsaro da satar mutane domin neman kuɗin fansa a sassa daban-daban na ƙasar, musamman ma a yankin arewaci, inda hatta jami'an tsaro ba su tsira ba daga sacewar 'yan bindigar. Ko a baya-bayan nan ma ƙungiyar ISWAP ta fitar da wasu hotunan sojojin da ta yi ikirarin ta sace a jihar Yobe da ke shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. Wani kamfanin ƙasar Jamus ya sanar da yunkurinsa na samar da rigakafin zazzaɓin cizon sauro na malaria ta hanyar da ya bi wajen samar da rigakafin cutar corona. BioNTech ya ce yana fatan fara gwajin allurar zuwa nan da sabuwar shekara. Ana kallon fasahar mRNA a matsayin gagarumin sauyi wajen samar da rigakafin cututtuka, wacce ke samar wa jiki kariya ta hanyar koyawa jikin ɗan adam yadda zai sama wa kansa wasu sinadaran protein. Ana iya samar da rigakafin samfurin mRNA a cikin sauri kamar yadda kamfanin na BioNTech ya sanar. Ya samar da rigakafinsa na corona tare da haɗin gwiwar Pfizer a cikin ƙasa wato a cikin ƙasa da shekara guda. Yanzu haka kamfanin na son ya ɗora a kan wannan nasara da ya samu ta hanyar haɗa rigakafin malaria, wacce ke kashe mutum fiye da 400,000 a duk shekara, kuma mafi yawansu ƙananan yara ne a yankin kudu da Saharar Afirka. Hakan zuwa yanzu dai rigakafin malaria ɗaya ce aka amince da ita, kuma sai da ƙwararru suka shafe shekaru 30 kafin su iya samar da ita. Sai dai har yanzu tana matakin kaso 30 cikin 100 na gwaji. To nan kuma alƙalman hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC wato da ta fitar a ranar Talata sun nuna cewa ƙarin mutum 404 sun kamu da cutar corona. Da zuwa yanzu adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ya kai mutum 171,728 a yayin da mutum 2,134 suka rasa rayukansu. Alƙaluman sun nuna cewa an samu ƙarin mutanen da suka harbu da cutar a jihohi 12, ciki kuwa har da Lagos mai mutum 356, da Rivers mai mutane 18, da Benin da birnin tarayya Abuja mai mutum 7, sai kuma Kaduna da aka samu mutane 5 da suka kamu. A baya-bayan nan dai Aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake wa lakabi da Delta a ƙasar nan. To a nan kuma an fara yin allurar rigakafin cutar corona a ƙasar Tanzania, inda shugaba Samia Suluhu ta shiga sahun farko na waɗanda aka yi wa allurar. Samiya ta buƙaci al'ummar ƙasar da su fito domin a yi musu allurar rigakafin a wani abu da ta kira ceton ƙasar daga faɗawa halin ni'yasu. Matakin da ya sha bamban da na wanda ta gada marigayi John Magufuli, wanda bai mayar da hankali akan barkewar cutar ba a sa'ilin da yake raye har ya mutu sakamakon bugun zuciya. Tsohon shugaban bai yarda da allurar rigakafin ba, kuma a lokacin da yake raye Tanzania bata rattaba hannu a cikin ƙawancen gangamin yaƙi da cutar a Afirka ba. A watan Yuni ne ta amince ƙungiyoyin ƙasashen waje da ofisoshin diflomasiyyar kashe damar, wato damar shiga da allurar rigakafin corona domin yi wa ma'aikatansu. Daga bisani Tanzania ta buƙaci shigar da allurar rigakafin a ƙarƙashin shirin COVAX. A kuma ranar 24 ga watan Yuli ta karɓi rigakafin corona miliyan 1 daga kamfanin Johnson and Johnson wanda gwamnatin Amurka ta ba da tallafi. To a nan shirin namu zai ja birki, alabar shi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To amma kafin sannan za ku ji cewa babban bankin Najeriya CBN ya dakatar da ba da kuɗaɗen musaya ga masu sana'ar canjin kuɗaɗe. Ku biyo mu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin zai dora, inda Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da daina sayarwa 'yan kasuwar canji kuɗaɗen ƙasar waje a faɗin ƙasar nan. Gwamnan bankin Godwin Emefiele ya sanar da hakan a Talatan nan bayan kammala taron kwamitin tsare-tsaren kuɗi. Ya kuma shaida cewa matakin dakatar da sayar da kuɗaɗen ya biyo bayan damuwar da kwamitin ya nuna game da yadda masu kasuwar canji suka tashi daga ainihin manufar samar da kuɗaɗe ga ɗaiɗaikun mutane, da suka koma sayar da kuɗaɗe ga manyan diloli ta haramtacciyar hanya. Ya ce hakan na baiwa 'yan canji damar samun gagarumar riba a yayin da ɗaiɗaikun al'umma da ke da buƙata ke shan wahala wajen samun kuɗaɗen. Gwamnan ya kuma ƙara da cewa daga yanzu za a riƙa sanya idanu akan bankunan da za su ke sayar da kuɗaɗen domin amfanin al'umma. To nan kuma ministan ayyuka da gidaje Babatunde Raji Fashola ya bayyana aikin gadar kan iyakan Najeriya da Jamhuriyar Kamaru, wanda ya laƙume dala Amurka miliyan 36, a matsayin wanda zai sauƙaƙa aiwatar da yarjejeniyar kasuwancin da ƙasashen biyu suka rattaba wa hannu a ƙarƙashin tsarin ACFTA na kawar da shingayen kasuwanci a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. A Talatan nan ne Fashola ya bayyana hakan a yayin rangadin duba yadda aikin gadar ke tafiya a ƙauyen kan iyaka na Ajasoro da ke cikin ƙaramar hukuma Etung ta jihar Cross River. Ya ƙara da cewa aikin, wanda ake dab da kammalawa, zai taimaka gaya wajen cika burin yarjejeniyar kasuwancin ƙasashen Afirka. A jawabinsa a yayin rangadin, Fashola ya ce aniyar gwamnati mai ci ita ce ta sabuntawa tare da riɓanya kayayyakin more rayuwa domin moriyar ƙasashen biyu a nan gaba, tare da yaukaka zumuncin da ke tsakaninsu. Daga ƙetare kuma, shugaban hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa tallafin abincin da ake kaiwa yankin Tigray na ƙasar Habasha zai ƙare kan nan da Juma'a. Ya kuma buƙaci da a ba da damar shigar da kayan zuwa yankin cikin gaggawa. Rahotanni sun ce shugaban hukumar David Beasley a cikin sakonsa na Twitter ya ce mutane a Tigray na cikin yunwa. Ya ce an riƙe manyan motocin dakon abinci 170 a yankin Afar da ke makwabtaka saboda fargabar tsaro. Kiraye-kirayen da ƙasashen ƙetare ke yi na yin sulhu tare da tsagaita wuta ba su yi wani tasiri ba. Rahotanni na cewa akwai alamun rikici na ƙara yaɗuwa yayin da ake ci gaba da ɗaukan sabbin mayaka a sassan yankunan ƙasar kusan watanni 9 kenan bayan da faɗan ya ɓarke. Wani bincike mai zaman kansa da aka gudanar a Birtaniya ya yi kakkausar suka akan wata ƙaramar hukuma da ke birnin London saboda baiwa ma'aikatanta damar cin zarafin sama da yara 800 da ke samun kulawa. A ɗaya daga cikin rikita-rikita mafi muni a tarihin Birtaniya, rahoton ya gano cewa tashin hankali da cin zarafi ta hanyar lalata da kuma nuna wariya abubuwa ne da aka shafe shekaru ana yi a daga cikin gidajen kula da yara da ke karamar hukumar Lambeth, wato a biyar daga cikin gidajen kula da yara da ke karamar hukumar Lambeth. Rahotanni sun ce a wani ɓangare ya ɗora laifi, wato rahoton a wani ɓangare ya ɗora laifi akan yaƙin da karamar hukumar ta yi da gwamnatin 'yan mazan jiya a shekarun 1980 akan adadin kuɗaɗen da za ta samu domin karkatar da hankalinta daga kare yara. Rahoton ya kuma yi bincike akan zarge-zargen da aka yi tun a shekarar 1970, inda ya ce karamar hukumar ta fada cikin rashawa da kuma badakalar kudade a tsawon shekarun da aka yi cin zarafin.
Tuni dai ƙaramar hukumar ta nemi afuwa tare da yin alkawarin biyan waɗanda lamarin ya shafa diya. To daga fagen wasanni kuma, 'yar wasan guje-guje da tsalle-tsalle da ta lashe zinare har sau huɗu a wasannin Olympics, Simone Biles ta Amurka, ta bayyana cewa za ta mayar da hankali a kan lafiyar kwakwalwarta bayan da ta fice daga gasar Olympics ta Tokyo 2020. Ana tsaka da wasan na Olympics ne Biles ta ce ta janye kafin a kammala, lamarin da ya baiwa 'yan kallo mamaki. Matashiyar 'yar wasan mai shekaru 24 ta samu sakamako mafi karanci a tarihinta na wasannin Olympics a ɓangaren lankwashe-lankwashe, inda ta samu maki 13,766. Ita ce 'yar wasan guje-guje da tsalle-tsalle ta Amurka da ta fi yawan lambobin yabo a wannan ɓangaren, sannan tana cikin 'yan wasan da hankula suka karkata a kansu a gasar ta Tokyo 2020 da ke gudana a ƙasar Japan. A wani labarin kuma, an yi waje da shahararriyar 'yar wasan ƙwallon tennis lamba ɗaya a duniya a ɓangaren mata, wato Naomi Osaka ta Japan, a gasar wasanni ta Olympics. Osaka ta sha kashi ne a gida a hannun 'yar wasan tennis ta ƙasar Czech, Marketa Vondrousova. Osaka mai shekaru 23 tana cikin 'yan wasan da suka tallata wannan gasa ta Tokyo 2020, har ma ta samu karramawar kunna wutar gasar a bikin buɗe ta a makon da ya gabata. A nan kuma, Chelsea ta soma tattaunawa da Sevilla domin yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Faransa mai shekaru 22 Jules Kounde, wanda za a sayar a kan kuɗi fam miliyan 68,400,000, a cewar jaridar The Guardian. Haka zalika, Blues za ta iya sanya Kurt Zouma mai shekaru 26 a matsayin wani ɓangare na yin musaya domin ɗaukar Kounde, a cewar jaridar The Goal. Dan wasan Borussia Dortmund Erling Braut Haaland yana fatan rahotannin da ke alakanta ɗan ƙasar ta Norway mai shekaru 21 da shirin tafiya Chelsea a kan fam miliyan 150 jita-jita ce kawai, a cewar jaridar Sky Sports Germany. Haka kuma Chelsea za ta duba yiwuwar amincewa da tayin fam miliyan 40 a kan ɗan wasan Ingila Tammy Abraham mai shekaru 23, a cewar jaridar Sky Sports. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.